والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Bayan an yi wannan bayani da ya gabata, sai ya komo, wannan shine farkon hizi. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah na kiran mutane zuwa ga gidan aminci. Kun ga wato kenan kowa cikin tsoro yake, amma Allah na kira zuwa ga gidan aminci. Wa hiya aljannatu, wato ita ce aljanna kenan. Yana kira ga mutane su shiga aljanna biddu'a ila al-iman. To ta yaya yayi kira zuwa ga shiga gidan aminci? Wato kiran da ake yi ga yin imani da annabawa da annabinsa. Wa du'a targhibun lin-nas fil hayati al-akhirawiyya. Kiran nan shine karanta abin kwadaitar da mutane ga rayuwa ta lahira. Ita da tarhibuhum min al-hayati dunya, bayan an tsoratar da su daga rayuwar duniya. Kun gane ko? Wa yahdi man yasha, kuma Allah na shiryar da wanda ya so ya shiryar ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda amala da ya ita ce addinin musulunci. Lillazina ahsanu husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To ba Allah na kira zuwa gidan aminci ba? To wanda ya karɓa sun ka kyautata aiki, ga abin da za a ba su. Lillazina ahsanu husna, waɗanda sun ka kyautata imanin su, to suna da abu wanda ya kyawo duka, shine aljanna. Wa ziyada, ba ma aljanna ɗaya ba, da ƙari, wato an su ga Allah cikin aljanna. Kama fi hadisi Muslim, kamar yadda ta cikin hadisin Muslim, ganin Ubangiji cikin aljanna ya fi aljannar daɗi. Wala yarhaqu wujuhahum qatar, wata kura ba za ta rufe fuskokin su ba in sun shiga aljanna. Wala billa, ko wani bakin ciki ba zai rufe fuskokin su ba. Ulaika ashabul janna, waɗannan samu wannan kira suka karɓa su ne mutanen aljanna, kun fiha khalidun, su masu dawwama ne ciki. To ci gaba.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wallazina kasabu sayyi'at, waɗanda yake sun aikata ayyuka muyagu, wato kenan sun kai shirki. To da za ku sayyi'atin misliha, bayan haka nan kamin a faɗi hukuncin su, an ka tsaya aka ce to duk laifi guda wanda ka yi, gwargwadon wato abin nan zunubi guda za a baka. Kowane duk wanda waɗanda sun ka aikata muyagun ayyuka, alhali kowane aiki mugun aiki guda sakamakon sa zunubi guda wanda a daidai da shi, ba a ninkawa. To su waɗanda na yi muyagun ayyukan nan kawai har sun ka rinjaye su, wata hakum billah, walakanci yana wala yana rihe su. Ma lahum min Allah asim, ba su da wani mai tsare su daga Allah in ya tashi musu azaba. Fa annama ughsha wujuhum kidan min al-layl muslim, kamar kuma in mutum ya gansu a lahira kamar an yanko wani abu yanki na dare mai duhu an sa da fuskokin su ya rufe su. Kuma yadda ko min al-layl, daga dare, musliman wanda yake mai duhu. Aw ulaika ashabun nar, ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, kun biya khalidun, su masu dawwama ne ciki. Kamar an yanko dare, wato tsananin duhun dare, an sa musu ga fuska. Allah tsare mu. To ci gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا
Kuma a ambata lokacin da waɗanda na ɓatar da waɗanda an ka ɓatar suke jayayya a lahira. Wato yau mana shirin jami'a, ranar da muke tara mutane gaba ɗaya. Sun mana kodin ladina ashraku, sannan mu ce mu waɗanda na yi shirki na haɗa wani da Allah. Makanakum antum wa shurakaukum, ku koma wurin ku da ku da abin da waɗanda kun ka bauta ma, waɗanda kun ka haɗa da Allah, ku kama wurin ku daban. Ku da abin da fa zayyana bainahum, muka bambanta tsakanin su, muka hidda mu'minai daban, su kuma daban, kamar yadda aka ce wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun, ku zan daban ya ku kafirai masu laifi. Bayan sun zan daban su da su da kuma kansu. Wa qala, to duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba shi a gunki. Wa qala lahum shurakahum, wato sai su masu abin bauta wannan nasu suka ce musu, ma kuntum iyana ta'budu, mu kan ba mu kun kan kuna bauta ba. Wato mu dai mun kire ku ga banna kun ya wata hujja, saboda haka ku kun gaban da kanku. Wa kafa billah.
وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Sai dai waɗanda gumakan su ci gaba da cewa muka wa billahi shahidan baina bainakum, Allah ya isa zan shaidu tsakanin mu da ku, in kunna an ibadatikum da gafilin, lalle mun kasance mu waɗanda ba mu sani ba ga bauta ku, lokacin da kuke bauta mana ai ba mu ko sani ba. Wato Allah kuma ya shaida wannan ibada da kun kai mana, bauta da kun kai mana, duk ba mu sani ba. Wato haka su za su tsorace musu. Hunalika.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To bayan waɗanda ake bauta masu barranta sun ce su ba sani ba, kuma Allah a shaida, sai kowa ya komo da yana jarraba aikin su. To ni kowa ya diba na aikin da ni to alika tablu kullu nafsin ma aslafa, wato a ran nan, wato kuma wannan lokaci ko wace rai sai ta jarrabi abin da ta aikata, abin da ta bayan ta gabatar, kaddama min al'amal na aiki, ta so da diba ta yi nadama. Wa ruddu ila Allah, amma yadda su zuwa ga Ubangiji maulahum alhaqi, wato ubangijin su na gaskiya, ba Ubangiji wanda ba na gaskiya ba, amma yadda su zuwa ga Allah wanda ubangijin su na gaskiya. A wa radda lahum ma kanu yaftarun, kuma abin da sun kaza suna kaka na cewa wani zai cece mu ko wannan gunki zai amfane mu, duk sun bace, babu.
Ana wannan aya ta ce ba gunki ne, mutum
ne. Mutum ne, shi ne da mutane da abin nan. Gumaka ai abin nan representation ne na mutanen da ake bauta ma.
Ga mutane.
Eh, menene? Ina ne? Akwai alif, ko da yake ba abin nan ba a siyasi da shi. Don ba jam'i ba, wawul jama'a ba ne.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
To wannan yana nuna war kowane mutum ya san Allah shi ɗaya an rabu. Uluhiyya ita ce ba yarda ba. Kullum ka ce musu, man yarzuqu min as-sama'i, wane ne ke ba ku abinci daga sama? Ya aiko da ruwa, abin nan, ciyawa ta fito ta hidda tsiri kuna ci, wane ne? Wal ardi, da ƙasa, bin nabat da tsiri, wane ne? Amman yamliku sama, wane ne ya mallaki ya yi muku ji da abin wal absar da gani? Wane ne ke yi muku ji da gani? Wa man yukhrijul hayya min al-mayyit, wane ne ke fidda mai rai daga mamaci, ya fidda da daga mani matacce, ko kuma ya hidda malami daga jahili? Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, ko ya hidda matacce daga mai rai, kamar ya hidda abin nan mani daga abin nan, ko kuma ya hidda kwai daga Daga kaza ko kuma ya hidda jahili daga malami. Wa man yudabbiru al-amra, wane ne ke tsara al'amari na yadda yake gudana tsakanin talikai? Kun ga wato wannan duk za su ce fasa kunan za su yi kirari shi Allah ne. To in kun yarda Allah shine injiniya wanda ke yin waɗannan abubuwa duka, fa kulka ce musu afala tattaqun, to dan ba ku tsoro, ba ku ciya kenan, ba ku ciya shi da yake faɗin kenan yadda ake hukunce hukuncen da ke gudanar da waɗannan abubuwa. Ai ko wani injiniyan da ya motsa ai ke rubuta abin nan littafin gyara da tuka ta da komai yadda za a yi. In dai ka yarda shi injiniya ya yi ta, ka saurari abin da ya faɗa kenan. Kun gane ko? To ci gaba.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
To tun da kun yarda Allah shi ɗaya ne ke rayarwa ya kashe, kuma shi ne ke ba ku abinci da shi ke ba ku ji da gani. To amma fadalikum Allah, to wannan shine Allah mai yin waɗannan abubuwa, shine Allah rabbukumul haq, kuma shine ubangijin ku na gaskiya. Saboda haka duk wanda ba shi ba ba na gaskiya ba ne.
Ba da musu ibada.
Eh, wato fa ma za ba da haƙi, menene bayan gaskiya? Illa da sai bata. Tunda an ce ga gaskiya kake ta sai ne sai bata. Allah tsare. Laisa ba da hu gairu, babu wani abu bayan bata sai gaskiya, bayan gaskiya sai bata. Fa ma haka na haka, duk wanda ya kuren gaskiya wa huwa ibadatu shine bauta ma Allah wa qadir da sai ya fara cikin bata. Wa anna tusrafuna, yaya ake karkatar da ku daga imani na ƙwarai bayan dalili ya bayyana, ya ku mutane? Kun fahimta ko? To Allah ya tsare. Kazalika.
كذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم لا يؤمنون.
Kazalika, kamar dai da aka karkatar da waɗannan daga imani bayan tabbatar da lillai, haƙar kalmar rabbika, haka nan wato kalmar ubangijin ka ta tabbata allazina ma taku bisa ga waɗannan sun kai faɗan kafirci, wato sun kasu daga hanya. Wa hiya shine innahum la yu'minun, wato ba za su imani ba. Matukar mutum ya san gaskiya ya isa, to sai Allah ya hana shi imani har abada. Allah ya tsare.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده، فأنى تؤفكون.
Kulka ce hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa, shin waɗannan da kuke bauta ma cikin su akwai wanda ke iya saka halitta yayi, sun mai idu bayan haka nan kuma ya kashe shi ya mayar da shi kamar yadda yake? Yin shi da harka ya saka halitta, ay al makhluqat, yayi makhluqat, ya kuma idu sannan ya mayar da shi lil hayati ga rayuwa ba da mutu bayan mutuwa. Fa fihi ilzamu al-khasm bil jawab, wannan kenan kamar abokin husuma da an kai mai wannan shi da ne jawabi sai a'a ba fi kama ya ce, kamar yadda ya inganta kuma ya ta rubuta bihi ai ya ce ko aidan, wato in ya ikrari ya ce babu mai yin haka na sai Allah. To wato kenan lima ta bayyana ko sai ya inganta kenan da abin da hujja ta bayyana wa tabbata da haqiqatu li quwwati burhani, don tsanin wato wannan hujja. Falida don haka ju'ilat i'adatu kalbari, don haka wato mayarwa ta zan kama farawa. Al'an ba haka nan ba, ai mayarwa ta yi sauƙi bisa ga farawa. Kun gane ko? Kalbari fil ilzami li zuhuri burhani, wato galladin tawa ga bayyana hujjarta. Wa in lam yatarifu bi an ko ba su yarda cewa ana mayarwa ba, ko da ba su kirani ba, wato in haka ba su, domin wanda ya fara in an ce yana mayarwa bayan mutuwa ba mamaki, domin farawa ta yi wuya. Kun gane ko? In ka yarda ya fara, to dan me ba ka yarda yana mayarwa? Kaga ba ka isa ba su babu wata hujja. ولذلك أمر الرسول أن ينوب عنهم, don haka wato ya umarci annabi to faɗa matsayin su fil jawab, fa qala qul ka ce Allahu alladhi khalaqa thumma yu'idu. Allah shi ne ke fara halitta, kuma shi ne in ya mutu ya abin nan, in abin halitta ya mutu ya yi da shi. Fa in qabilu hadha jawab, in suka yi wannan jawabi, to shi ke na magana ta tabbata. In la budda min qabuli, domin tilas ne babu wani jawabi wanda za a karɓa. Wala jawaba gairu, babu wani jawabi.
In sun karɓa, fa kullum ka ce musu fa anna tufakun, to ya ake karkatar da ku? In kun yarda da wannan jawabi, babu abin nan, babu mai fara halitta ya mayar da shi sai Allah, to dan me abin da ake karkatar da ku ga bauta masa sai kun hada shi da wani? To wannan nan ku ba shi halitta, ba shi da halitta, ba ya mayarwa, ni an gare shi. To ci gaba.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي؟ فما لكم كيف تحكمون؟
Kul, ka ce musu kuma, hal min shurakaikum man yahdi ila al-haqqi, shin cikin waɗannan da kuke bauta ma tare da Allah akwai wanda ke iya shiryarwa zuwa ga gaskiya? Liddal batil, wato kenan ki ce wannan gaskiya, wannan ba gaskiya ba, akwai mai iya yi? Alfu zai wa khalqil ihtida'i, wato da halitta shiryarwa, akwai mai iya halitta shiryarwa? Kul, ka ce Allahu yahdi man yasha. Allah, ka ce Allah shi ke shiryar da wanda ya so ya haƙi zuwa gaskiya. Wa kullahum aida, kuma ka ce musu, aw man yahdi ila al-haqqi haqqu, shin wanda ke shiryarwa zuwa ga gaskiya shine Allah, shine ya cancanta an yi ta ba ali, amma la yahdi, ko wanda bai shirye da kowa? Kun fahimta ko? A sai kenan wanda bai shirye da kowa shi ya kamata a bi, ko wanda yake mai shirye da wani? Illa an falahi, shi ma kansa bai a shiryuwa da kansa, bai iya shiryuwa da kansa, balle ya shiryar da wani. Wannan ko yana shiryar da wani, wane ne shi cikin su? Wato illa an yi huda, sai fa a shiryar da shi kawai. Wato wanda yake bai shiryuwa da kai ne sai an shiryar da shi ya ci, ko kuma shiryar da wani ya ci. To tun da kun yi wannan jawabi, fa malakum kai wata kun, me yasa ne ku yaya kuke wannan hukunci ba kace ku ce wannan amfanin ku? Ai hada al-hukm al-fasid, da wannan hukunci ba kace ne ittiba'i ma la yahiqqu ittiba'u, na bin a wanda bai cancanta a bi shi ba. Kamar mai cewa wani abin nan wali ya wuce ya ɗebe imanin wani ya sa cikin zakara. To bai da don me bai ɗebe kahirci ya sa cikin zakara mu huta da kahirci? Ko hanta ko ba ta mata ta abin hakko mutane su yarda da wannan magana. Cikin mutane mutum ya faɗi wannan magana ba kunya. Allah sauƙaƙe. Kun hanta ko? Thumma nabbaha ala anna man ya'budu ghayra Allah, sannan yayi tambayi cewa duk mai bauta ma wani Allah la ya'budu ala yaqinin, da shakka yake yi. Duk wanda yayi wata bauta wanda yake ba Allah ya sa shi ba, to lokacin da yake yi bai amince ba. Wala ya tabi akalan, kuma ba hankalin sa yake yi ba, shi amali da aikin sa. Wala hujjatan, kuma ba wata hujja. Kace dan bai zai hana zuwa yana yi kawai, amma babu wata hujja. Fa qala, Allah ya ce ga kina wa ma yatlu aktharuhum.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
To ga shi mai nunawar duk mai bauta ma wani Allah, in dai ba gaskiya mutum ke yi ba, ba ibada ƙwarai ke ba, to da shakka yake yi. Wa ma yatlu aktharuhum illa zanna, wato mai yawan suna su bauta ma wanda ba Allah ba, ba su bin komai sai zato wahiya mai rauni, min gairi iltifatin ila fardin min arqamin awradil ilmi, ba yana kula da kowane irin nau'i na ilmi ba, illa kawai mun ga uwaye na yi. Fadalan an yasluku masalik al-adilla, balle ma su nemi wata hanya ta hujjoji su yi ingantacce alhaji masu shiryarwa inda hanya zuwa gaskiya. Wato babu wani abu illa kawai abin nan bi dai al-mabniyata ala muqaddamat yaqiniya, babu wani gaskiya, babu wasu hujjoji waɗanda ke za a gina bisa ga abin da muqaddama, shine abin da za a faɗa mutum wanda ya yarda da shi. Kamar a ce ana lam akun kuntu, ni da babu ina na zamo. Duk wanda yake da babu shi sannan ya zamo, to lalle akwai wanda ya samar da shi. Kun ga wato in an yi magana wanda kowa ya yarda suna a yi hukunci a kai, shine abin an yi gini akan muqaddama ta yaqini. Kun fahimta ko? Wato mahi yawan su kenan akan zato yake, ba akan wata hujja ba.
Fa yabhamu malmuna hako, wato abin nan balle su fahimci abin da hujjar ta kunsa, wa yaqifu ala muqtada, ko su tsaya su yi aiki da abin da ta hukunta, wa butlan ma yukhalifa, kuma su gane bannar abin da ibadan nan da suke yi ba ta da kyau. Wa inna ma qalladu fihi aba'ahum, sun dogara da uwayensu kawai, bayan shi babu wani abu. Sai a ce malam wani da ya mutu da baban nan mutu, ake kullum ne suke yi, to sun yarda da su. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato ba ya wadatar da komai ga gaskiya. Tilas ne mutum ya komo ga gaskiya. Wanda ya nemi gaskiya ya yi kuskure ya ji wanda ya bi wani da zato da zaton gaskiya ce. Kun gane ko? Wanda ya bi wani, wanda ya nemi gaskiya ya yi kuskure ya ji wanda yake zaton wani da gaskiya ya bi shi ba da abin da bincike ba. Shi ma islam min hulin inna Allah alimun bima yaf'aluna, Allah masani ne ga abin da mutane ke aikatawa, fa yujazihim alayhi, na saka musu akan wannan aiki. To ci gaba, akwai dai dan sauran aya.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله ولكن تصديق الذي
Ko mu aje wannan. Bari wannan abin nan.
تفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Sai can baya ya yi magana wannan Qur'ani yana zakkuwa da shi da saboda hujjojin da an ka ambata a can. To nan ya ci gaba da maganar Qur'ani daga Allah yake. Wa ma kana hadal Qur'anu an yusra min dunillah, wato wannan Qur'ani bai yiwa a ƙaƙa shi a jingina, wato ba wai daga Allah yake ba, ba jingina ga Allah kawai. Walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi, amma ya kasance gaskata abin da aka gabanin su na littafai, wato domin duk abin da littafan sama sun ka kunsa na gaba gare shi ya kunsa shi, ya gaskata su. Wa tafsilil kitabi, kuma ya da bayanin littafi, ay tabyin ma kataba kullahu, bayani ne ga abin da Allah ya rubuta min al-ahkam na hukunce hukunce gairi da wani ya tsara akan sauran littafan sama da wannan bayani da kuma ƙarin hukunce hukunce. La raiba fi, babu shakka cikin sa, na rabbil alamin, daga ubangijin talikai yake, babu sa, domin inda ba daga ubangijin talikai yake bai yiwuwa wani mutum wanda bai halarci waɗancan littafai ba ce ya taho da abin da sun ka kunsa ba da ya san su ba. To ci gaba.
أم يقولون افتريه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To am yaquluna iftara, ko za su ce Muhammadu ne ya tsaka shi, ai istalaqahu Muhammad, wato Muhammad ya tsaka wannan abin nan Qur'ani ya ya ce daga Allah ne. Kul, wato kace in ya Muhammad an balarabe ne dan uwanku, in ya yi, in shi yayi shi, ku za ku iya kenan, don duk abin da wani mutum yayi sauran mutane, wasu mutane za ku iya. Kace musu fatu da suratin, ku zo da sura guda mislihi, kamar yadda yake ga fasaha da balaga, ala wajhil isra'i, bisa ga hanyar kakawa, fa innakum arabiyyun fusaha misli, wato ku larabawa ne masu fasaha kamata. Menene bambancin fasaha da balaga?
Abinda ana iya fasaha maganar da in mutum ya yi kowa yana iya ganewa da sauri.
Balaga ba.
Balaga kuma magana wadda yake wato an yi ta shiryayya, wadda yake wato in wawa ya ji zai iya ganin kamar yana iya yi, amma in ya zo ba zai iya yi.
To wato masu abin istilahin fasaha wato shine mutum ya faɗi magana mai sauƙin faɗa, wato babu bai amfani da kalmomi masu wuya, bai amfani da tarkibi mai wuya, ko mai sauƙi, shine kamar da yadda ka fassara balaga. Jahili yana tsammani yana iya faɗinta don sauƙi, amma wato sai ya tashi faɗi ya kasa. Abinda abbalaga wato ka ƙarfafa magana wajen ƙarfafawa, kada ka ƙarfafa inda ba wajen ƙarfafawa ba. Kun gani balaga in kace zaidun qa'imun, Ko kuma da Hausa in an ce Zaidu ne tsaye, ba daidai ne da Zaidu ya tashi ba. A'a, Zaidu ne tsaye, ni amana ki. A'a, Zaidu ya tashi fa.
Kamar ya tashi ne amma ba sai da ƙarfi kamar.
A sai baka iya Hausa ba. Wato, to menene ma'anar Zaidu ne tsaye? Shi kadai ne tsaye, wato Zaidu ne tsaye ba Amru ba. Zaidu ne tsaye ba Amru ba. Wanda ke tsammanin wani ne ko kuma akwai wani tare, to a sai an yanke Zaidu ne tsaye, to Zaidu ɗaya ne tsaye. Amma Zaidu ya tashi, baka hana wani ya tashi ba, amma shi dai ya tashi, amma baka hana wani ya tashi ko abin nan ba. Ka gane? To, ga sanin wannan ka'ida ita ake ce ma balaga. Yana yiwa mutum ya yi abin nan, ya yi magana da fasaha da komai, amma babu balaga ciki. Kamar mai mutum da farkon magana, yaya gida, ya ce wallahi lafiya lau. Wa yake kai rantsuwa, wa ai ma musu? Nan da kace wallahi ka ya nuna kenan wani ya ma musu ya ce ba lafiya lau suke ba. Babu balaga ciki. Kun gane ko? Ku kawo sura wadda ta yi kama da shi ga fasaha da balaga. Wad'u lil i'anati alaihi man istata'tum, kuma in kuna so, wato ba wai ku mutum guda yayi ba, kuna iya taruwa duk gaba ɗaya ku taru, duk wanda kuke so ya taimake ku ga yin sura guda, duk wanda kuke so ku kira shi kire ke taimake ku. Duna Allah, amma banda ku nemi taimako da Ubangiji. In kuntum sadiqin, in kun zama.
كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. كذلك كذب الذين من قبلهم، فانظروا كيف كان عاقبة الظالمين.
To, bal a'a, wato ba mai zakuwa da sura suke iya ba su iya zakuwa da sura. Kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi, sun ƙaryata abin da ba su san hakikanin shi ba. Wato tun mutum bai san gaskiya abu bai ke ƙarya ne kawai. Wannan ma ya fi tawilu, kuma fassara shi bai zo musu ba. Abin da fassara shi wato aqiba ta wa'ad abin nan ta ƙaryatawa da sun kai, wato bai zo musu ba. Aqibatu ma fihi min alwa'id, ƙarshen abin da ake cikin kacewa bai wa zo musu ba. Kazalika takdib, kamar dai wannan ƙaryatawa, kazzaba allazina min qablihim, waɗanda an gabanin su suka ƙaryata, ba su dai a farko ba, duka kafirai iri guda ne. Na gabanin su sun ƙaryata manzanni kamar yadda su suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ka dibi yadda ƙarshen masu zalunci yake zama, bi takzibi rusul, wanda ke ƙaryata manzanni da ƙarshen su ke zama. Dibi ƙarshen su waɗannan farko, kamar yadda kan ƙarshen su ya zama, haka ƙarshen na yanzu zai zama. Ay akhir amri, ƙarshen al'amarin su min al-halaki, wato na halaka. Wa kadhalika nuhliku haula, haka da muke halakar da waɗannan mutane masu abin nan, masu ƙaryatawan manzo. To ci gaba.
Wannan ƙaryatawa tana nan har yanzu?
Har yanzu tana nan. In an karanta Qur'ani ya ce bai yarda ba. Ko an ce ga hadisi Annabi ce bai yarda ba. Ba da ya ko ya karkace, duk dai wanda ya karkace bai yarda ba kenan. Allah ya tsare mu.
Wannan da ake yanzu, shin na faɗa maka hadisin zai ja maka larabcin hadisin ko sai ya zo maka da asani da dukkan su don ka yarda da shi?
A'a, wato inda ba a yarda ga littafin da an ka yarda da shi. Yanzu hadisai yana da wuya wani ya taho da hadisi daban wanda yake ba san shi ba. Kila sai ya faɗi cikin littafi kaza don a tabbatar da hadisin ƙwarai.
Kasa akwai wasu malamai kawai sai mutum ce hadisi na wuri kaza don kai dai ko amma wani sai da babu shi a duniya.
To, wannan ba sai ku neme ke kawo ku ya karanta muku ku gani ba. Sai alaga ta malam, littafin da ka ambata muna ba mu san shi ba. Amma muna son ka nuna muna shi kuma ka nuna muna don mu amince. Kun gane ko?
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
To, cikin mutane na Makka ko abin nan, man yu'min bihi, wanda ke imani da Qur'ani, li ilmi Allah zalika, domin Allah ya san zai imani.
Wa minhum man la yu'minu bihi, daga cikin su kuma akwai wanda ba zai imani da shi ba har abada. Duk hujjar da an kawo masa sai ta ƙara da shi. Wa rabbuka alam bil mutadin, ubangijin ka shi amma masani, ya yi kowa sani ga masu kanna. Wannan tsoratarwa ne kenan gare su, ko sun san kansu, Allah ya yi sanin kansu ma. Wa in kazzabuka.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Wa minhum, akwai daga kuma abin nan, akwai daga cikin su, wa inna rabbak, kuma in kazzabuka, in sun ka karyata ka, fa kulli amali wa lakum amalukum, aiki na nawa ne, naku kuma naku ne, ko wani a bashi, za a bashi sakamakon aikin sa. Antum bari'una ma amalu, ku kun barranta, barrantattu ne daga abin da nake aikatawa. Wa ana bari'un mimma ta'malun, ni kuma barrantacce ne daga abin da kuke aikatawa. Al ma'ana huwa ikhtisasu kullu wahidin bi af'ali, ko wani yake banta da ayyukansa, wa bi samarati af'ali, da amfanin ayyukansa, min sahabi na lada wal iqab ko azaba. Fal ayatu mukama, ayan nan tana nan ana aiki da ita har yanzu. Wanda ya aikin ƙwarai, mutum abin alheri zai zo gare shi, wanda ya cuta, cutar nan ba ta ce ta dai shi gare shi dai za ta zo. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
Wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin kafirai dai akwai waɗanda yake suna zuwa suna sauraron annabi lokacin da yake karatu, amma sauraren don su samu wurin suka ne kawai, ba don wai su amfana ba. Wajen su amfana kurame ne, ba su ji. Afa an tanu usumma, an kace ma annabi, kai kana iya jiyar da kurma kurame? Shabbahahum bihi, ya kamanta su da bebaye wa kurame, fi adam al-intifa, da rashin amfani da ma yusra alaihim, ga da ke karanta musu. Suna zuwa har su tsaya suna saurare, amma ba wai don su yi amfani ba, don su samu hanyar suka kawai. An ka karanta su da kurame kenan, ba su ji, ko sun ji ji ba mai amfani ba. Walau kana ijiyar da su walau kanu la yaqilun, ko da ba su hankali ba ya ji, sannan kun bai da hankali, to ana ijiyar da shi? Ba zai yi ba, balle su yi tadabburi. In la yumkin al fa wa ay fahimta liman yasma fihi faqad wasad wala qal, wanda yake rashin ji da rashin hankali duk sun haɗu gare shi, to ya za a yi ya ji ya fahimta? Wato kenan ba zai yi ba. Allah ya kare mu. Haka kafiri yake wanda bai san gaskiya. To ci gaba.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum man yanzuru ilayka, akwai kuma daga cikin kafirai wanda ke bibi zuwa gare ka, wato ya dora bibin ka wato da mugun nufi. Afa anta tahdil ummi, to kai kana iya shirye da makaho, ko da yake bibin nan idanu ne surutu amma bai gani. Kana iya shirye da makaho walau kanu la yusirun, ko da sun zan ba su da basira, ba su tunani. Ai wala lamma ila adam al-basari adam al-basira, domin la yubsiruna, ba su da basira. Wato yana dibin ka idanu turu turu kun babu basira, babu ganin waje, babu ganin ciki. Don gani na ciki na hankali shi basira, ganin ido na waje shi abbasar, to ba da ko guda. Fa innal maqsuda min al ibsar, abin da ake gani ake nufi da ibsar, wato tunani, al itibar kula, wal istibsar da abin nan neman fahimta. Wal umdatu fi dalika ala al basirati, inda yake adiba a gani a fahimta da ya danganta ga basira. ولذلك يحسن الأعمى المستبصر ما لا يحسنه البصير. Don haka yana yiwa makaho wanda yake mai basira ya yi abu ya kyautata shi fiye da mai gani amma ba ya da basira ke kyautatawa, ko bai yiwa? Kaga makaho ya zama malami, kaga da idanu kuru-kuru ko ana karatu hankalinsa na wani wuri, wato al-ahmaq wawa. Wa haythu isma fihim al-humq wal ama, inda yake wauta da makafta sun hadu, faqad sadda alaihi babul huda, saboda haka wato ƙofar shirya ta kulle kenan.
Shabbahum bi fi adam al-ihtida'i, wato ya kamanta su da bebaye, abin nan, makafi, mahaukata ga rashin shiriwa. Bal azam, hamma ya yi girma. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Domin cikin wata aya an ce basira gani ba ya makabta, amma abin nan zukata waɗanda a cikin ƙirji sai waɗanda a cikin kiraza su ne ke makabta. Wajabu lahu fil jumlatayn mahdhufun, wato an ce ko da ba su gani, ai la tusmi'uhum wa la tahdihim, ba ka iya jiyar da su, ba ka iya shiryar da su, ala kulli hali, ga kowane hali, makaru ko mabrur, ga kowane hali wanda aka kaddara. ثم قبل كلامه بقوله تعالى, sannan ya taƙidin abin nan magana da magana da aka da ayat da aka yi. Bismillah.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
To inna Allah la yuzlimu nafsa, Allah ba shi zaluntar mutane da komi, walakin nan nasu anfusahum yazlimun, amma mutane kawunan su ne suke zalunta. Kun gane ko? Wato abin nan kun ga fasara Qur'ani ya gare ta. Kila idan an yi fasara an ce Allah ba ya zalunta mutane da komi, amma mutane ke zalunta kansu. Kawai kowa da Bahaushe zai gane wannan. Kuma wannan fassara ba ita daidai ba. Lalle Allah ba ya zalunta mutane da komi, amma mutane kawunan su kawai suke zalunta. Mutane ke zalunci, kuma zaluncin nan bai koma ga kowa sai ga kansu. Eh, ko fahimta ko? Don haka wato da yawa wasu mai ba su gane fassarar da Hausar da ni, domin filin ina kula da waɗannan abubuwa, filin dai sai mutum ya koye ta. Ko ka iya Hausa kuma sai ka koyi ni ake don me an kai irin wannan. A'a, shi an balaga wannan. Kun gane ko? Na sauƙi ba haka ba yake ba.
Su ba cewa sun ce ba ita an magana, cewa sun ce hikaya ce ta magana Allah can ta zati.
To wai shi kai ko?
Wanda ya zo da
A to ashe kenan ba magana Allah ba ce. A to ya kamin ta zo gare shi fa.
Eh, to.
Ai ya Jibril ya
Ice kuma Allah ya hana wannan.
A to shi ko ya yi?
Mai ice dai.
A to abin nan kun gani kenan da an rusa magana. Amma ga ta mutane na cewa mu ash'arawa ne, mun kuwa ash'arawa karkatattu. Dan ya waɗannan ba su saba domin Qur'ani ya taho da su, amma kuma abin nan Allah ya taho wa kallama Allah Musa ta kalima. To kace Allah ba shi magana da Larabci kenan, wannan Qur'ani abin nan sai Taurata da Injil duk sun zama magana Allah ba. Shi ko ya ce yana yi, ka ce a Allah baka iya ba, abin da ka faɗa ba daidai ba. Ha eh, wa kallama Allah Musa ta kalima.
Musa wani ba sai.
Eh.
يوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
To wa minhum man yastami'una ilayka ko wa minhum 43. To wa minhum man yanzuru ilayka, akwai daga cikin su wanda ke dubi gare ka, afa anta tahdi umya, kai shin kana iya shiryar da makaho? 43. Oh, shi abin nan 43 a huɗu. To ai ban karanta shi ba ni. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, wa to Allah ba ya zalunta mutane da komai, walakin an-nasa anfusahum yazlimun, amma mutane kawunan su sun kadan suna zalunta. Eh, shine muka koma ga maganar abin nan. Ai lamma hakama Allah ala ahli shaqawati, lokacin da Allah ya hukunci bisa ga mutanen rashin arziki, bisa shaqawati ne cewa za su yi rashin arziki, li qada'i, da haka ya hukunta, wa qadari, kuma haka ya kaddara asabiq fihim, wanda yake wannan shi ya kaddara da ya mutu tun azal na cewa wato za su shiga wuta. أخبر في هذه الآية أن تقدير الشقاوة عليهم ما كان ذلك ظلما منه.
Wato kaddara musu cewa za su shiga wuta ba zalunci ne daga Allah ba. Li'annahu yatasarrafu fi mulkihi kayfa yasha, domin Allah na tasarrufi cikin dukiyar shi yadda ya so. Abinda ake ce ma zalunci, ka shiga cikin dukiyar wani ka yi aiki ko ka ɗiba, shi a zalunci. Amma in kai adda abu, kana da kuɗin ka, wannan ka ɗiba ka jefa ruwa, wannan ka ɗiba ka jefa wuta, wannan ka ɗiba ka yi sadaka, ba a shaka zalunci. Ko ana shaka yi? Eh, abin da yasa an bazaranci don ba dukiyar ka bace. An ce kai wakili ne na Allah gare ka, ga yadda za ka yi. Kaga in kai ba daidai ba, ka kai zalunci don ba sa ka ba. To amma Allah shi yadda abin shi mutlaka. Ka gane ko? To saboda haka sai duk yadda babu zalunci. To abin nan yana tasarrufi cikin mulkin sa kai sai shawar yadda so. Wal khalqu kulluhum abidu, halitta dukan ko waɗanne iri ne, masu hankali da mara hankali, bayin sa ne. Wa kullu mutasarrifin fi mulki, duk mai tasarrufi cikin mulkin sa yayi da ya ga dama cikin mulkin sa, la yakunu zalim, bai zama mai zalunci. Wa inna ma qala walakin an-nas anhum yazlimun. To dan ya ce mutane kawunan sun kaza suna zalunta? Li'anna al-fi'la mansubun ilayhi, domin su ke aikata aiki, bi sababil kasb, wato su ke sana'a kenan ga aikatawa. Wa in kana qad sabaqa qada'ullahi wa qadarihi, ko da yake wato hukuncin Ubangiji ya gabata haka za su yi. Kun gane ko? Khalaqakum ma ta'malun, da ku da abin da kuke aikatawa duk Allah shi ke mai ku halitta. Wallahu a'lam. Wa anzirum, kai musu gargaɗi, yawma nahshurun, ranar da muke tara su, wato ka allam yalbasu, kamar ba su taba zama ba cikin duniya ko cikin kabri. Radda an ka tayar da mutane sai su ga kamar ba su taba zama cikin duniya ba, ko kuma zaman da sun kai cikin kabri kamar ba su zauna ba. Illa sa'atan min nahar, sai sa'a guda ta rana. Kun san rana akwai sa'a 12 ciki, wato kenan kamar sa'a guda cikin rana. Li hauli ma ra'aw, don tsoron abin da sun ka gani. Wajen la tasrihi hali min al-damir fi nashwa, wato za mu tayar da su kamar ba su taba zama cikin kauri ba, ko ba su taba zama cikin yinin cikin duniya ba, sai gwargwadon sa'a guda. To idan an ka tashi aka haɗu, ana sanin juna. In ya ta'arafu na bainahum, suna sanin juna tsakanin su. Ya arifu ba'dhum ba'dan, sashi na sanin sashi. Idan abu isu lokacin da an ka tayar da su, wato uba ya san ɗa, amma gudun juna suke yi. Kai ya ce, ai baka yi min tarbiyya mai kyau ba, saboda haka kai kace ce ne. Kun gane ko? Sun mayan kadar ta'arufu lishi da hawl, bayan haka nan, bayan sun gane juna, sai kuma a yanke, kowa ya rikice don tsoro. Kun fahimta ko? Kada khasira alladhina kadhabu bi liqa'i Allah, wadanda sun kai suka ƙaryata annabawa, su suka ƙaryata annabi game da gamuwa da Ubangiji, suka ce babu tashin kiyama, to sun yi babbar hasara. Wa ma kanu mutadin, ba su zan masu shiriwa ba, ba su zan masu neman shiriwa ba. Kada khasira alladhina kadhabu bi liqa'i Allah ghayr mutadin, wato wadanda sun kai ƙaryata gamuwa da Ubangiji sun yi hasara, kuma su ba masu shiriwa ba ne halin su. Allah ya tsare mu. Eh.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Akwai kuma min al-damiri fi nahshuruhum ne. To wa imma nuriyannaka ba'd alladhina ya'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Wato ko dai mu nuna ma sashen abin da muke yi musu wa'adi da shi na azaba, wato cikin rayuwarka. Wato Allah na ce ko dai mu cikin rayuwarka mu nuna ma wani abu da muka shirya musu na azaba ya same su ka gani, aw na tarfaina, ko kuma mu ƙyale har mu karɓi ranka qabla ta'zibin, gabanin musu azaba. Ka amma kada ka damu, fa ilaina marji'uhum, makomasu zuwa gare mu take. Thumma Allah shahidun ala ma yaf'alun, sannan Ubangiji wato halarce ki ga ko kuma mai gani ne ga abin da suke aikatawa min takazibin, na karyatawa su da wa kurin da kafircin su. Wa yu'azibuhum ashadda al'azab, zai musu azaba ta tsanani. Wato ko ka ga an yi musu azaba ko baka gani ba, kada ka damu, Allah na nan tsare da su. Allah ya sa mu cikin na ƙwarai. To ci gaba.
ولكل أمة رسول، فإذا بالقسط وهم لا يظلمون.
Wali kulli ummatin min al-umami rasul, kowace al'umma daga cikin al'ummomi suna da manzo wanda Allah ya aiko don shiryar da su. Fa idza jaa rasuluhum, lokacin da manzon su ya zo musu, fa kazzabu, suka karyata shi, qudiya bainahum bil qist, sai ayi hukunci tsakaninsu da adalci. Fa yu'azzabu, ay musu azaba, wa yunjir rasula, Allah shi kadda manzo, wa man saddaqahu, da wanda ya yi imani da shi. Wa hum la yuzlamun, su wadanda na ƙaryata ba a zalunta su bi ta'azibin bi ghairi jirmin, ay musu azaba ba da laifi ba, ay musu haka nan. Wa kadhalika naf'alu bi haula, haka nan waɗanda suka ƙaryata da wannan zamani ga annabi, su ma za a aikata musu haka nan. Wa yaqulu
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
To idan an ce azaba za ta zo, sai ce yaushe, mata hadal wa'du, yaushe wannan wa'adi ke zakkuwa? Har ma ba maimakon su mai shi wa'id, sai su ce wa'adu, alkawali, domin alkawali na alheri ne. Har wannan abu da kake cewa na azaba, ai mu alheri ne, kuma yaushe zai zo? In kuntum sadiqin, an kun zama masu gaskiya fi suke. Kul.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To ku yi wannan aya da take da an ka tambayi annabi yaushe azaba za ta zo, sai aka ce ka ce musu la amliku nafsi da ni ban iya mallaka ma kaina tu tun kuɗe wani cuta, wala na ba kuma ban iya jawo wani alheri zuwa ga kaina, balle in jawo shi ga wani ko in hana shi ga wani. Illa ma sha Allah an yaqdirni alai, sai abinda Allah ya so ya bani iko akan sa. Fa kaifa amliku lakum hulul al-azab, in ya ban ni ban iya kawo azaba ga kaina, ban iya tunkuɗe shi ga kaina, ban iya jawo alheri ga abin, ban iya tunkuɗe, in iya jawo wani alheri ga kaina, to ya zan iya jawo muku wata azaba? Kun ga kenan ba mai iya cewa ya jawo ma wata azaba sai in Allah ya kawo ma ita. In ya ba annabi haka ne, kuma duk halittar da ba annabi ba sai kamar annabi ba, to wai iya kawo? Saboda kowa shi ta kansa. Likulli ummatin ajal, ko wata al'umma tana da iyakar da an ka bata, ay muddatan maluma, tana da mudda sananna li halakin ga halaka sai sun imani. Idan ko kuma sun imani in kan mulkin sai kare ga abin nan. Idza jaa ajaluhum, lokacin da ajalin mutane ya zo, la yasakiruna sa'atan, ba su jinkiri ga wannan lokaci da an ka ba su gwargwadon sa'a, wala yastaqdimuna, kuma ba su iya gabata. Kun ku diba lokacin da turawa na da mulki mai ƙarfi, sun komi da ne da su, ba su tsammanin komi. Ana cikin haka sai Allah ya hidda Hitler. Sai dole sun koya mutane aikin soja. An yi yaƙi, an ga rakin su kamar yadda aka ga na mutane, to don me za ku mallaka mu, ku ba mu mulkin kai? Sai ga su. Kun gani wato abin nan, amma da cikin natsuwa ne ba zai yi ba. Kun fahimta ko? Saboda haka in Allah ya tashi an sa mulki ga mai mulki, an kashi mai sauƙi ne. In ya tashi bayarwa kuma, bayar da shi mai sauƙi ne. Duk dibara ka wani bi in kana mugunyar dibara don ka tsare mulkin kasan nan, za ka yi dibarar da za ka ture shi. Allah ya ce kada ka damu da girman ka, Allah zai tsare ma. Amma in ka ce ka damu da girman ka, to Allah zai karɓe shi inda baka sani ba. Kun gane ko? To wala taqaddimun, sannan kuma ba mutum bai ba yiwa ba al'amarin sa ya kare tun lokaci bai yi ba, ko kuma ya samu abin da Allah bai ba shi ba tun lokaci bai yi ba, bai yiwa sai lokaci ya zo. Kamar yadda bai jinkirta, haka nan bai gabata. To ci gaba.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟
Kul, ka ce ara'aytum, wato ku bani labari, ku gani ba, in atakum azabullahi, azabu, in azabu Allah ta zo muku bayatan da dare, aw naharan, ko ta zo muku da rana, ma za ya sabil minhu almujrimun, wato menene masu gaugawa, masu laifi ke neman gaugawar azaba gare shi? Yana yiwa ta zo kowane lokaci, neman gaugawar me kake yi?
Fihi wal zahir mawdu'ul mulmad asali ma za yastajiluna minhu ashine asali menene suke neman gaggawa sauka azaba gare su? Wato kenan ana mamakin su saboda wannan abin nan, saboda wauta. Ai ka kaule ka idan aka yi ma za ta tutini in zo ma me za ka bani? Wal murad bihi at-tahwil, tsoratarwa. Ai ma azam masajalu, ni girman abin da suke neman sauka shi, wanda yake yana yiwa shi sauka da rana ko da dare. Allah ya tsare. Thumma
ثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
Akwai bai dama wa kashin kuma idan azaba ta sauka gare ku kamar yadda kuke nema amantan bi sannan za ku yi imani da shi, za ku yi imani bayan saukar shi, wanda yake imani da ba a karɓa. A ce ala ne yanzu za ku yi imani, domin in mutum na mutum azaba lokacin da azaba ta taho zai imani da ita ya san gaskiya ce. To sai a ce masa yanzu imanin ka bai da amfani, yanzu za ka yi imani bayan ka gani. Wa karkon tambayi ka ajina alhali kun zan kuna neman, kuna izgili da shi, kuna neman zakuwa shi da gaugawa. Kun fahimta ko?
Menene bambancin asumma da summa?
A lil istibhani umma lil tartib. Sannan shin sannan ka gane? To ci gaba.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Kamar a yi ta ɓarawo abin nan gargaɗi, bari sata, bari sata, shi kenan sai da na kama shi ba a yanke hannu, ya ce na tuba. Tuba banza ce sai an yanke hannu. Kun fahimta ko? Nan tuba ba ta amfani, tuba ba ta amfani sai ya zan ka bari tun ba ta wurin hukunci ba.
To haka masalla game da shi ɓarawo in har yi sata ko da ya aje abin da ya satan bai ya maida.
Ko ya mayar sai an yanke hannu inda an samu waɗanda sun ya fi da shi da gurin tsarin. Amma kamin a samu shi adda wuya, domin sai an ga mutum ya ɗauka ya fi da shi daga jirgi ko kuma shi da kansa ya ikirari.
Sakar mutum a nan ƙarin bayani. Shi ne ɗauka ba a sani ba. Ya dawo da shi ya ce shi ne da ya ce shi kamar misalin da ke da ba a nan masallaci. Sai daga baya ba mutum da kuma ya dawo da shi ya ce ga shi dai na ji.
A wanda ya sata daga masallaci ba yanke masa hannu, domin kowa na iya shigowa cikin masallaci. Sai wanda ya sata daga inda ba a bai iya shiga.
Kamar a gidan wani ne ya fitar da shi ya koma.
Ya koma da shi, an gan shi yana komawa da shi. Sannan aka ce ma waɗanda sun kai zalunci, zuqu azabal khuld, ku ɗanɗani azabar dawwama cikin wuta. Allazi takhalduna bi, ku ɗanɗani azaba wanda kuke dawwama ciki. Hal tujzauna, ba za a saka muku da komai ba illa jaza'an bima kanu takasubun, wa sai sakamako ga abin da kun kaza kuna aikatawa. In bima kuntum takatumun ga takasubun, sai abin da kun kaza kuna yi na sana'a na zunubi. Yuqalu lahum zalika, za a faɗa musu haka nan, wa ka annama qad an amanu bi, kamar sun yi imani kenan bayan sauka. Wa qad waqa alhali ya auku kama kanu ya takuduna, kamar yadda suke itikadin sa. Wa yukhadabuna bihi, kuma kamar yadda ake musu magana da shi, tabkitan don abin nan, don kunyatarwa. Fi mashhadin yashhadunahu al'ana, wa ga wurin gani cikin tsakanin mutane kenan wanda za su gani su shaida su ce sun imani, a ce to imani bai da amfani kenan. To allazi ba allazina ba, allazi takhalladuna fihi. Qur'ani ne ba ya sayar da shi. Qur'ani da an kawo masallaci.
Eh, shi ne ke ya kamata a musu kam duka da.
Eh, haka ne, don ka wani sata.
Haka ba sata ba.
Eh, ba ta sata hausanci. Eh, yaudara.
Kar wani ya raba ki.
تستنبئونك حق وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
To summa innal Inda ma yukhbaru bihi munkiruhu, wato gaskiya lokacin da yake mutum na musun gaskiya aka taho masa da ita aka ce ga ta, la ya sadi wa yarudda hu bi hujjatin, bai iya cewa a'a, mun bai iya kawo ta hujja wadda za ta karkatar da mutane. Wala ya sadi wa yusaddiqa, kuma tunda bai yarda da ita ba, bai iya eh gaskiya ne. Li'annahu yara bi zalika istislamuhu lahu, domin in ya ce gaskiya ne kamar ya saki kenan, alhali girman kai ko sai ya hana shi. Wa kibriya uhu ya ba zalika, girman kansa yana hana ya saki ya kama maganar gaskiya. Wa ya tazazzam tijaha, saboda haka ba sai ya dora abin nan taraddudi. Fa annahu yuridu an yastawfiqa wa laysa lahu yaqin, kamar yana son ya ce eh haka ne, amma ko bai da yaqini. Ko ya kula haqqu ma taqulu, shin abin da kake faɗa nan gaskiya ne ya Muhammad min alwa'id nake cewa al'azab da azaba? Qala Allah ta'ala qabla an yaqa su'al minhu, wato Allah ya ce gaba da a tambaya annabi shin abin nan da kake faɗa gaskiya ne? Eh. Wai san da ka suna tambayar ka haqqu, shin abin nan da kake faɗa gaskiya ne? Ai ma wa atna abin da kai muna wa'adi bihi da shi min azabi wal ba'th min azaba da tashin kiyama, shin gaskiya ne? Kul in gaskiya ne, haka ne. Wa rabbi, na nan sai da Ubangiji na gaskiya ne. Innahu la haqqun, kuma shi lalle ne gaskiya ne, hakika gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, kun ga an yi ta takidi da yawa, lalle shi hakika gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, ku kuma ku zan ba masu buwaye Ubangiji ba, duk abin da an kace zai zo kuma ba ku iya hanawa. Allah tsare. To ci gaba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
To wai za mu ƙara azabu lokacin da azaba ta sauka ga masu musu. Law anna li kulli nafsin zalama ma fil ardi jami'an la da, wato abin da a cikin ƙasa duka an mallaka shi ga rai mai zalunci mai musun gaskiya, sannan a ce yau duniya duk ta zan naki, lauta da ta bayar don ta yi fansar ranta da ranar kiyama. Kun gane? Mai musun gaskiya ranar kiyama sai da an ce masa duniya duk ta kace, zai ce don Allah a karɓe ta ni in huta. Da ta yi fansa da shi. Sannan wasar nadama, sannan su koye wato bakin cikin da suke yi nadama ala tarki imani da rashin imani. Lamma ra'ul azab, lokacin da kun ga azaba ko wato azab ko nadama ba su iya bayyana wa sai su yi ta koye. Ai afaru asawun shugabanni su koye ta an su afaye su shugabanni su koye nadama da suke ga mabiya alladina ala domin da suke koye suka sun ka fatar makafata ta'ayi zan mu ce ai kun ka bar da mu dan ne kuke nadama? Saboda haka sai su tsore jin kunya kuma a sa musu kunya mai tsanani. Wa qudiya bainahum bain khalaqi, sannan ayi hukunci tsakanin talikai bil da adalci. Wa hum la yuzlamun, mutane ba a zalunta su da komai. Ala.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق، ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, wato kamar ku saurara, kamar ana cikin Hausa a ce to don kowa ya hankalinsa ya nutsu. Kun fahimta ko? To abin nan adatu tanbihin zakara ba'da tanbihin bi anna an-nafs az-zalima law kana laha ma fil ardi lam tajid bihi, fa bayyana annaha la tamliku wa la yumkinu laha an tamlika al-arda. Bayan an ce ƙasa da komi da rai zaluma ta mallake ta da ta bayar don ta tsira, kuma na an ka ce to kuma ku diba ba ta iya mallaka komi. Inna lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa na Allah ne. Saboda haka in ka yi zalunci babu wani abu wanda za ka bayar ka tsira daga kai fansa da shi. Ala, ku saurara, inna wa'dallahi haqqun, wa'adin Allah gaskiya ne, abin da yake zai zo zai zo, ba mai ba shakka, ba mai hana shi.
Walakin aksarahum, amma mafi yawan mutane, la ya'lamuna zalika, ba su haka nan ba, don haka suke wasa suna izgili. Allah tsare mu. To huwa yuhyi wa
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa yuhyi wa yumiit, Allah shine ke rayarwa kuma shine ke matarwa fi dunya, a nan duniya, wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku a lahira. Wa yujazikum bi a'malikum, saboda haka sai ya saka muku da muyagun ayyukan ko kuma da ayyukan ku na ƙwarai. Wa hunan ta haka adillatu tauhid, nan an kare wato hujjojin tauhidi. Wa fi ma yati bayanin da adillati risala, nan kuma don a tabbatar da manzanci shi ma gaskiya ne. Ga shi nan.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
To ba an ce zan abin da za a tabbatar manzanci ba, menene manzanci? Ar risala akhassu min an-nubuwa. Wato in an ce manzanni ku taso, to annaba ba su taso ba. Amma in an ce annabawa ku zo, to da annabawa da manzanni duk za ku zo. Kun gane ko? Wa saboda haka ke manzanci ya yi zama sama. To fa nabiyyu rajulun awha Allahu ilayhi, menene nabiyyu? In an ce annabi ne ake nufi da shi? Wato mutum ne wanda yake Allah ya yi wahayi zuwa gare shi bi shari'in da wata shari'a, ya amala bihi huwa wahdahu, don shi aiki da shi shi kadai. Wa idza umira bi tablighihi ila ghairi, an ce faɗa ma wani ko matarka ko ɗanka ko wani mutum ko mutane, fa huwa rasulun, ya zama. Wa qad inqata'atil martabatani, do martaban nan biyu ta annabci da risala duk sun yanke bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama li isbatin nubuwati war risala. Fa qala ta'ala, don Allah ya tabbatar da akwai na annabci akwai manzanci waɗanda yake sun kare zamanin annabi, shine waɗannan ayoyi da aka ce. Wato kun gani, idan mutum ya ce an sauko min da wani abu, to ya ƙaryata annabi. Ko da ya shi dai, balle har ya ce ya gaya ma mutane, ya zama manzon Allah kenan. Kun gane ko? Abin da yasa ba gane wasu mun abin nan mutane waɗanda sun kai irin ƙarairayin nan ba, don ba su yi da'awa annabci ba. Kun ga Ahmadu Gulam da ya yi da'awa annabci nan da nan an gane. Amma ko ta yaya kace an baka wani abu daga Allah, to wannan kafirci ne, ƙaryata annabi ne kuma ƙaryata Qur'ani. Allah ya tsare. Kun gane ko? Kamar masu salatul fati, kun ji yana cewa ba lafzin ba ai sun hidar da an kai sun hidar na a ce wakari ya ce yana son Allah ya ba shi wani abu, an ka farko mai da shi, wannan shi ya kafirci. Sannan faɗa da musulunci kuma ya ce in mutum ya karanta ta daidai da karatun Qur'ani har sau 6,000 shida. Akwai wani littafi da aka ce ma 60,000 kuma abin nan a ce kuma in ka karanta wata addu'a wadda ba ka yi kamar ta ba ma, kana da ladan annabi 70. Ko aka kenan kamar ka yi annabi Muhammad, domin Qur'ani ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ashe wanda yake ya yi annabawa 70 ya ce har ya yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam samun lada.
Kuma sun ce kullukum
Wato ba ma annabawa ba, manzanni. Kun ga wannan abin, kun ga rikicin da a ciki. Allah ya tsare mu. Faɗaitarwa da kahirci. Nake da kahirci ba faɗaitar da mutum ba ake fada kirbin Qur'an man ya kafu wa ba. Ai wato babu shakka. Kuma ba Yahude ma ya bai yin wannan. Domin ba Yahude ai ya yarda Musa annabi ne, manzon Allah ne. Ya yarda yau bai yarda a abin nan, rumanci ne wannan. Wato ko abin nan ko Yahudu bai yarda da wannan magana.
Eh, suna da annabi, kuma sun yarda akwai annabawa.
Kuma su suna cewa ba sun ce sashi ba. Ta'didu ba an kace ba. An kai ya.
Kana daidai ko?
Daidai ne.
Eh, an ce yanzu kana daidai da mutum 10 ma, wato kenan ba kowane ɗaya fito ba ka yi ta haka sau tara ba. Ko ba haka ba? To shi kenan.
A ci gaba da karatu.
Ya ayyuhan nasu, wato nan ana ƙoƙarin a tabbatar da manzanci. Ko da tun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangiji. Wannan ya tabbatar da kenan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam don shi muna wa'azi. Kitabun fihi ma lakum wa alaikum, wato ya aiko muku da littafi wanda yake cikin sa akwai abin da yake don amfanin ku, kuma akwai abin da yake zai cuce ku don ku gudane shi. Wa huwa alquran, shine Qur'ani. Wa shifa'un, kuma warkewa ne lima fi sudur, ga abin da cikin zukata, min al-aqaid fasida, na wato aqida wanda ba daidai ba, imani wanda abba da ba daidai ba. Shine wannan littafi ya zo don shi nuna mana abin da daidai, ko kuma shakka don ya nuna mana abin da gaskiya yaqini. Wa hudan, kuma shi Qur'anin nan shiriya ne daga bata. Wa rahmatun lil mu'minin, kuma rahama ne ga waɗanda sun kai imani da shi. Kun fahimta ko? To ci gaba.
Ina tambaya ne wajen la nufarriqu baina ahadin.
Mun riga mun wuce, ku bar baya da mu baya.
A ci gaba.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul bi fadlillahi al-islam, kace wannan musulunci, wannan hukunce hukunce da an ka kawo muku kyauta ce ta cikin abin da falalar Ubangiji, wato ba don mun cancanta ba, rahama ce ta Ubangiji, kyauta ce ta ce. Wa bi rahmati, kuma da rahama shine Qur'ani. Fa bi zalika, da wannan falalan nan da wannan rahama, mutane falyabrahu fi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un. Yin farin ciki ko kuma Qur'anin da an ka ba su, wa'azin da an ka ba su, shi ya ci abin da suke tarawa na al'amari na dukiya. Kun gane? To ci gaba.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Kul ka ce ara'aytum, wato ku bani labari, ba ku gani ba, ma anzalallahu, abin da ya saukar lakum gare ku na rizqin, na abinci, faj'altum minhu haraman wa halalan. Shi abincin nan maimakon ku yi amfani da shi sai kun ka sanya wannan haram wannan halal daga ciki, kamar bahira da sa'iba, abin nan da motsa. Maimakon ku yi aiki da hukuncin Ubangiji sai kun ka ɗora sa hukuncin wanda kuke so. Kul ka ce Allahu azin lakum, shin Allah ya muku izini ku kawo wannan sabon hukunci fi dalika tarim wa tahlil? La, a'a, bal ala Allah ya tattaru, wato kuna tsaga ƙarya kawai kuna jinginawa ga Allah, domin duk wanda yayi wani hukunci ya halatta ko ya haramta ba abin da Allah ya halatta ko ya haramta ba, to yayi ƙarya ya jingina ga Allah kawai. Ai takadibuna bi nisbati zalika ilayhi, wato kuna yin ƙarya da jingina wannan abu zuwa ga Allah. Wa kafa bihi zajira, Allah ya isa ya zama mai tsawa liman arsa bi ghairi itqani, ga wanda ya fatawa ba da ya tabbata ba. Ka ba da fuqaha hada zamani, kamar sashen malaman wannan zamani ba su gane abu ba sai su faɗa. Wa azhara al-islamu al-jalil wa azhara al-isma al-jalil, wace abin ala Allah wa qaddama ala al-fi'li, wato an ka ce bal ala Allah taftarun, an ka ba ce taftaruna ala Allah ba, dilalatan ala kamali qubhi al-iftira'i ala Allah, don a nuna kenan yin ƙarya a wannan komai mutum ya ji na hukunci kamar ya jingina Allah, ya jingina ƙaryar nan ga Allah, ya yi ƙarya ya jingina ga Allah. Kun ga himuni ko wani mutum kace ya yi ƙarya, yaya za ka abin nan, yaya zai ganka balle ka jingina ga abin nan? Yanzu mutum ya yi ƙarya ya jingina ga wani mai iko a ganshi, to yaya zai zauna balle Ubangiji wanda yake shi halitta? To ci gaba.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa ma zannu alladhina yaftaruna ala al menene zaton waɗannan da ke tsaka ƙarya suna jinginawa ga Ubangiji a ranar kiyama? Suna zaton ayu aya sabuna annahu la yaqun, suna zaton Allah ba zai musu azaba ba. La yanbaji hadha al-husban, wannan zato bai kamata. Wala sihhata lahu bi wajhin min al-wujuh, kun baya da inganci ga kowace hanya. ثم قبل على إنعام الله بالرحمة والفضل على الناس بإرسال الرسل إليهم، sannan ya kawo da ta'aqibi bisa ga wannan ni'ima da Allah ya yi ta aiko abin nan, ni'imar da ya ta falalake da rahama shi ga mutane da aiko manzanni. Yace inna Allah la zu fadlin ala nas, Allah mai yawan kyauta ne ga mutane, bi amwalihim, ya ba su dukiyoyi, wal an'am, da dabbobi, wal in'am ala dai ni'ima gare su, ya ba su hankali, wa in zalil kitab kutub, ya saukar da littafai, wa irsalul rusul, ya aiko manzanni, wa bayyana lahum al asrar, ya bayyana musu asirrai allati la tastaqillu uqul bi idraki, wanda yake hankula ba su iya tsayuwa da fahimtar su. Wa arshadahum, kuma Allah ya shiryar da su ila ma yuhamu min umuril ma'ashi, abin zuwa ga abin da ba a iya fahimta shi na al'amuran rayuwar mutane. Walakin na kasara, amma mahi yawan mutane la yashkuruna, ba su gode ma waɗannan ni'imomi, ba su gode ma waɗancan ni'imomi masu girma. Wala yusrifuna mashairahum ila ma khuliqat, ba za su yi amfani da tunaninsu da hankalinsu ba ga abin da an ka halitta waɗannan ni'imomi saboda wato na abota ma Allah a gode masa. To ci gaba.